Assalamu alaikum 'yan Nijar, da Allah ku yaɗa muna wannan bidiyon saboda bidiyo ne mai mahimmanci. Wannan takardar da kuke gani kukan 'yan Nijar ne mazamnar ƙasar Libya. Inda wannan takardar tana ɗauke da sako ne zuwa ga gwamnatin CNSP, musamman ga shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani. Wannan takardar tana cewa na farko shine ya kamata shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi magana akan abin da yake faruwa ga 'ya'yan shi 'yan Nijar a nan cikin ƙasar Libya. Kowa ya san abin da yake faruwa. Sannan kuma wannan takardar tana cewa ya kamata shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi magana ma ambassade ta Nijar wadda ke nan Libya domin ta yi ma 'yan Nijar laissez-passer zuwa gida. Sannan kuma wannan takardar tana cewa ya kamata shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya turo waɗansu makarrabansa su zo su yi magana da hukumomin ƙasar Libya domin a buɗe mu 'yan Nijar hanya su tafiye su gida. Kowa ya sa abin da yake faruwa a nan cikin ƙasar Libya, abu ne wanda ba daɗin ji ko kaɗan. Saboda kamun da ake yi, wallahi kamu ne mai tsanani, ba sani ba sabo. In dai kai ba ɗan Libya ne ba, magana ka ta ƙare, sai an kama ka. Takardun ka ma ko da ka nuna su, za a kama su a yaga su a yi su. Gara ma ka tai sample ɗinka ba tare da kana takarda. Mu da abin da za mu yi fata shine Allah Ubangiji ya kare mu. 'Yan uwanmu da kuma aka kama, Allah Ubangiji ya fito da su lafiya. Ga mu rayuwa kuma section, Allah ya sa mu dace.
Jama'a.
Don makwabtansu, don al'umma, don yankinsu, don Afirka, don ƙasa. CNSP za ta ƙara kawo irin wannan tarihi na wannan aiki da za a yi na pipeline, tubba da za a saida ma Turawa gas daga Najeriya ya shigo, ya zo Nijar, ya wuce ya je Alger, Alger su zuba nasu ya tafi. Don Alger su kaɗai gas in ba zai ishi Turawa ba. Dole kuma gas in ba zai yi a juya da shi ba, a ba hanya ya koma ta Benin, ba zai ba a juya ba ya dawo ta Chad, ba zai yiwu ba. Dole gas in sai tubbin dole sai ya biyo ta Nijar. Dan daga Najeriya shine zai shigo Nijar. In ya shigo Nijar sai ya je Algeria ta Turai. Wannan aiki shine za a farawa, shine sabon aiki da Alger. Kuma ku duba da Alger tun da aka mata magana aikin nan, tun da ta duba ta buga lissafi, ta ga mahaukatan kuɗi, miliyarorin kuɗin da za ta samu, take ta mai da hankali game da ƙoƙari ka ayi yanda za a yi aikin nan. Tana ta biyayya sau da ƙafa, tana ta ƙoƙari, tana jawo sojojin, tana nuna masa ayi abin don ci gaba, don ƙaruwa, don su 'yan terasa nasu. Don duk wanda ka ga yana yin wani ƙahillo ko yana ƙoƙari, da intérêt kanshi ne fa. Larabawa ba, Larabi ba zai zo yana ƙoƙari ba da intérêt wani, shi da intérêt kanshi yake yi, da intérêt ƙasarsu suke yi. Mu ne babbaku za mu zo mu yi wani abu da intérêt wasu. Balarabe ba zai taɓa yi wani abu da intérêt wani ba. Allah sa wannan aiki a ƙare lafiya, Allah sa a yi lafiya a ƙare lafiya, Allah ya sa kuma wannan aiki kowa ya ci riba shi, ƙasashen guda uku, dan ci gaban ƙasashenmu, don ci gaban Afirka, don kuma ci gaban matasa.
Shugaban ƙasar Nijar ya je Turkiya, 'yan Nijar suna ta murna, suka ce an mashi tarbar girma, har suna ganin wani abu a cikin analysis ɗin da suke yi. Analysis ɗin da suke yi yana ba su cewa tabbas ka kimanta kanka sai duniya ta kimanta ka, in ka rena kanka sai duniya ta rena ka. Suna ganin Abdurrahman Tchiani ya yi abin da ya ja wa Nijar kima, yau har gashi shugaban ƙasar Nijar ne ya je Turkiya aka yi mai irin wannan tarban na girma. Shin wannan tarban shine yake nufin nasara ko kuma abin da zai biyo bayan shi? To ni a tunanina kuma a nazarina, mun ji daɗi da 'yan uwa suka fahimci cewa an kimanta shugabanmu. Amma ina fatan abu guda ɗaya faru, shine yarjejeniyar da aka yi da aka kulla da Algeria. In kuka kula, Algeria ta shigo an fara aiki. To irin wannan muke so a yi da Turkiya. Mun ga zuwan da shugaban ƙasa yi a Algeria, mun ga amfaninsa. To muna fatan na Turki ma ya zo da amfani. Kuma 'yan uwana, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ina nufin masoya shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da ba sa so a faɗi abin da aka yi ba daidai ba a cikin mulkinsa da abin da yake daidai. Wallahi ina gaya muku, haƙƙi guda ya kamata ku gane, da masu cewa Abdurrahman Tchiani bai daidai ba, da ku da kuke cewa a daina cewa bai daidai ba, dukanku talakawan shi ne. Kowa na da ikon ya kuka akan matsalarsa. Don haka ku dinga ganewa, idan an yi kira ga shugaban ƙasa akan abin da ya dace, ku fito kuna zagin mutane, kuna cewa an ƙi, an ƙi a yi. Wannan ba wayewa ba ce ba, sannan kuma ba so ba ne ba. Ni ba zan ce kira shi ƙi ba, sai dai in ce kawai soyayya ce da ba a fahimci yadda za a yi ta ba. Sannan ba za in kira shi rashin wayewa ba, sai dai kawai rashin fahimtar abin da ya dace. Allah ya sa mu dace.